أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 29 ga watan Shawwal, wata na 10 a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram. Karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen wato babi wanda yake magana akan allibas, tuhahi, wanda kuma shine ƙarshen kitabus sala. Da izinin Allah ta'ala a yau za mu shiga cikin kitabul jana'iz, kenan kitabi wanda zai bayani akan wato hukumce-hukumcen da suka shahi gawalwaki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: akthiru dhikra hadhihi ladhat al-maut. Rawahu at-Tirmidhi wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi na farko a ƙarƙashin wannan kitabu na al-janaiz. A can baya mun ambata dalilin da ya sa malam ya kawo kitabul jana'iz kai tsaye bayan kitabus salah. Munasaba shine saboda shi ma cikin hukumce hukumcen gawalwaki akwai sallah, saboda haka ya kawo shi kai tsaye bayan zancen, wato bayan zancen sallah. Don haka wannan hadisin na farko daga Abu Huraira, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: akthiru dhikra hadhimil lazzat, ku yawaita ambaton hadimin lazzat, mai yanke jin daɗi, almaut shine mutuwa. A wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi da Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta shi. Cikin wannan hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni da a yawaita ambaton mutuwa, shine akthiru zikra hadimin lazzat. Hadim da zalun mai ɗigo. Akwai riwaya wadda ake karantawa da dalun, akthiru dhikra hadimin lazzat. To aka ce hadim, akwai bambanci tsakanin shi da hazim. Hazim da zalun shine ana qati, kenan mai yankewa. Hadim shi kuma ma'anan shi kenan almuzil, mai gusarwa, mai rusawa. Kenan aka ce hadimin lazzat, mai rusa jin daɗi. Hazimin lazzat kuma mai yanke jin daɗi. Shi yasa wasu malamai suka ce riwaya hadimin lazzata ta hi inganci da zalu. Kenan shine wato ku yawaita ambato ko ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi, ita ce mutuwa, ko kuma ku yawaita tuna wato mai rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Mutuwa ita ce wadda take ɗebo mutum minal qusur ilal qubur, ta ɗebo shi daga cikin soran benayen shi ta kai shi zuwa wato doron kabari, daga mai doro zuwa mai doro. Haka in mutum ya yi gida mai doro ya shige, to mutuwa sai ta zo ta lalako shi daga wannan mai doron ta kai shi wani mai doron daban. Don haka ake son musulmi ya yawaita tuna mutuwa. Akwai waɗanda suke kuskure, sai su ce ba su son zancen mutuwa. Ko hira ake aka ka zancen mutuwa sai su yanke mutumin. Kai, wannan wani irin zance ne? Ana hira zaman lafiya kaka kama mutane zancen mutuwa. To kamar shaidan. Musulmi so ake kullum ma ta tuna mutuwa cikin al'amuran shi duka, ko ana hira ko ana zaman lahiya ko ana cikin farin ciki ko ana cikin bakin ciki, ka ta tuna mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita. A wata riwaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mutuwa ba za a taba tuna ta ba a cikin abu ɗan kaɗan sai ta yawaita shi, ko a cikin abu mai yawa sai ta kankantar da shi. Ma'ana in kana cikin halin jin daɗi ka tuna mutuwa, to lalle tabbas za ta rage ma jin daɗi kuma za ta rage ma alfahari. In kana cikin holewa ka tuna mutuwa, za ta wato dakatar da kai, ta tuna ma lahirarka. Tuna mutuwa yana da amfanoni, yana da fa'idoji. Akwai riwayoyi da suke tare da wannan hadisin, kamar riwayar da ta ce lalle ita mutuwa mutum ba zai taɓa tuna ta ba lokacin da yake cikin yalwa, face sai ta zame mashi wato faɗakarwa ba. Sannan ba zai taɓa tuna ta ba lokacin da yake cikin kunci, sai ta zame mashi garkuwa, zai je ya gamsu ya yarda da halin da yake ciki idan ya tuna ta. Kenan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wanda yake yanke jin daɗi, wanda ake son mutum ya yawaita tuna shi, ya yawaita tuna shi kullum, shine al-maut, mutuwa. To.
Mutuwa, menene mutuwa? Mutuwa ba rashi ba ne. Wasu na cewa an mutuwa rashi ne, a ba rashi ba ne. An mutum ya mutu ba a cewa an rasa shi, a ba a rasa shi ba. Abinda malamai suka fassara mutuwa da shi shine mufaraqatur ruhi lil jasad, shine rai ya rabu da gangar jiki. Wannan shine mutuwa kai tsaye. Rabuwar rai da gangar jiki shi ake ce ma mutuwa. Kenan mutuwa ba tana nihin ba wanda ya mutu ya ƙare, ko kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa ya zama babu. A akwai shi, saboda wannan ran yana nan, zai je Allah ta'ala ya adana shi inda yake adana rayuka. Ita kuma wannan gangar jikin ita ce za ta ɗora diddigewa tana tattakewa. Sannan akwai wanda za a rasa gangar jikin shi gaba ɗaya ta bi ƙasa, akwai kuma wanda ba za a rasa gangar jikin shi ba, gangar jikin za ta tsaya kamar yadda ran ma yana nan. Kenan kaga ba wai ya zama babu ba ne, a ya dai mutu ne ko? Ya mutu ne, ya rasa ran shi. Kenan mutuwa rasa rai ne, rai ya rabu da gangar jiki. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan komi yana lalacewa ya tattake cikin jikin ɗan adam sai ajabu zanab. Manzon Allah ya ce bai lalacewa shi, wannan wata ƙwaya ce ba ta lalacewa. Manzo Allah ya ce a kan shi ake halittar ɗan adam, kuma a kan shi za a maida halittar shi. Kenan kowane ɗan adam duk irin dubban shekarun da ya yi a ƙasa, to wannan ƙwaya ita ba ta komi, tana nan ba ta nagujewa. To musamman ma bincike na ilimi ya tabbatar da wannan, lalle akwai abin da bai lalacewa cikin jikin ɗan adam. Masu bincike-bincike da zakale-zakale sun tabbatar da wannan. To kuma ba su tabbatar ba, dama mun tabbatar, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, ya ce dukkan komi a jikin ɗan adam yana lalacewa shi azabu zanab. Na wata ƙwaya ce wadda take can wajen, wato daga bayan mutum can ƙasan bayan shi, wajen ƙugun shi na baya. To daga can ne wannan ƙwaya take. A wata ce ƙwaya halitta wadda a kanta ake ɗora halitta, sannan kuma a kanta za a sake mayar da halitta. To ita ba ta rididdigewa ta lalace. Don haka mutuwa wannan shine mutuwa. Sannan mutuwa tana da muƙaddima. Daga cikin muƙaddiman mutuwa akwai mi? Akwai tsufa. Duk wanda ya tsufa to ya haɗu da muƙaddima ta mutuwa. Yana yanzu ya fara da muƙaddima ko sauran ita mutuwa da kanta ta zo. Haka ma duk mutumin da ya mayyanta, ko da baka tsufa ba, idan shekarunka suka ja, kaga wallahi ka wuce shekara 15 a duniya, to ya kamata ka kama jikinka, ka tabbatar da cewa ka mayyanta kuma ka shiga layin waɗanda suka samu muƙaddima ta mutuwa. Saboda da mutum ya wuce shekarun balaga babu wani inda inda kawai. Ai da mutum kamun mutum ya balaga ne ake cewa yaro ne, ko bai yi sallah ba, bai yi sauran ababe ba, ba a buɗa mai wato fashikin shi ba ko. Amma da mutum ya balaga fa, shi kan nan zance ya ƙare. Yanda aka buɗa ma mammashi da baban shi takarda ta rubuta ayyuka, to haka shi ma an rubuta mai, an buɗa mai nashi da ya kai shekarun balaga. Kenan girma shi ma muƙaddima ce ta mutuwa. Sannan daga cikin muƙaddiman mutuwa akwai mi? Akwai rashin lahiya. Duk mutumin da ya kwanta bai da lahiya, to wannan muƙaddima ce daga cikin muƙaddimomi, musamman ma rashin lahiyar masassara, wadda hadisi ya ce ita ɗan aiken mutuwa ne ko? E, mutuwa ke turo ta, ɗan aike ne na mutuwa. Da mutuwa sai ta laɓe, sai ta aiko ta, ta ga yaya da kun ɗan kwana biyu kuka fahimci juna, sai ta biyo baya ita ma. Don haka wato rashin lahiya ya zamanto tana da hukumce-hukumce ita ma. Daga cikin hukumce-hukumcen rashin lahiya akwai neman magani. Ya halatta musulmi ya nemi magani lokacin da ba da lahiya. Kuma in mutum ya ƙi neman magani bai yi laifi ba, ko ya yi laifi? Ya ce a shi kawai bai buƙatar magani kawai, don haka ya dogara ga Allah. Sai ka ce bai kyauta ba? Ba a cewa bai kyauta ba, sai dai neman maganin kuma ba haramun ba ne, kuma bai kore tawakkuli. Wanda ya nemi magani ba a cewa ba ya da dogaro ga Allah. A wanda ya ce haka nan wurin bai san me dogaran ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tadawau wala tadawau bi harami. Ku yi magani amma kada ku yi magani da haram. Kenan magani na shari'a ya halatta mutum ya nema. Daga cikin magani wanda ya halatta kaga akwai ruqiyya ko? Ita kuma abin da ake nihi da ruqiyya shine karanta ayoyin Alqur'ani da manufan neman waraka, ko kuma wasu zikirori wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da manufa ta neman sauƙi ga ciwo da waraka. Wannan shine ruqiyya, shine mahi amfanin magani wanda yana da tasiri mai girman gaske.
Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa'un. Don haka waraka ne. Sannan daga cikin magunguna wanda suka halatta akwai magunguna na gargajiya na itace, ko kuma magunguna na bature na ƙwayoyi ko na allurai. Duka waɗannan magunguna ne wanda suke na halal. Kenan ya halatta musulmi ya nemi maganin rashin lahiya, amma dai bai halatta ba ya yi magani da haram. Duk abin da shari'ar musulunci ta haramta shi, to yin magani da shi kuma bai halatta ba. In ka ji wani mai bincike ya ce ya gano ai giya ko kuma wani abu da a musulunci haramun ne, cikin shi akwai magani, to ƙarya ce ki. Binciken nashi bai yi ba da kyau. Kai koma da a kaddara akwai maganin da gaske, tabbas akwai, to cutar ta hi maganin yawa. Kamar yadda Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, ko zunubin giya da caca ya hi girma akan amfanin su. Da a ce wani zai yi bincike sai ya gano magani cikin naman alade, ya ce a ɗora ci yana da magani. To billahi lazi in ya ƙara bincike sai ya tar da cututtukan da ke da kwai cikin naman alade sun lillimka wannan amfanin da ya gani, inda gaske ne ma akwai amfanin. Don haka kenan shi Allah ya riga ya haramta abu, to ba yiwuwa ka ce ka gano fa'ida ciki. Shi yasa wani hadisi yake cewa Allah bai sanya maganin ku ba cikin abin da ya haramta maku, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi haka. Allah bai sanya maganin ku ba a cikin abin da ya haramta maku. Amma lalle mara lahiya nemi magani, kuma kar kai tunanin akwai cutar da ba ta da magani. A ko da ka ji likitoci sun ce eh akwai ciwo shi wannan baya da magani kwata-kwata, to ba a kai ga binciken maganin ba ne, ko kuma binciken ɗan adam bai kai ba. Amma abin da manzon Allah sallallahu ya faɗi shine daidai. Manzon Allah ya ce ma anzalallahu da'an illa wa anzala lahu shifa'an ko dawa'an a wata riwaya. Allah bai taɓa sabkar da wata cuta ba face sai ya sabkar mata da magani ba. Sai ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Babu cutar da ba ta da magani. Sai dai ana iya samun cuta ɗan adam kamin ya gano maganinta a jima. Ta wahala ɗan adam bai gano ba, sai bayan mun mutu an yi shekaru can sai wani ya gano maganin, shi nan kuma da an sha ɗora warkewa. Amma babu wata cutar da bata da magani. Shi yasa kullum binciken magani yana cikin abin da yake da amfani. Mutum ya dage wajen binciken ya za ya samar da maganin kaza, kuma a yi ta gwadawa. In an sha ruwan ɗumiya gobe a sha ruwan aduwa, a yi ta gwadawa har a samu a dace. Saboda magani dama tajruba ne ke tabbatar da shi. Kuma kar ka yi dima abin da likitoci suke yi na kokowa da magungunan gargajiya, wannan kawai kariyar kai ne da kuma kishi. Magungunan gargajiya su ma suna yi. Duk maganin da aka gwada aka ga yayi, to da gaske magani ne. Babu zancen wani ya ce a bar sha, ai shi wannan bai ba haddi ba iya kai ta ɓata shi. Duk inda likitoci suke suna adawa da magungunan gargajiya, ba dan kun yi kawai saboda suna kashe masu kasuwa ne. To tunda kowane yana yi, wani bi ma ba sai a gwada na baturan ba, ai ta fama ya kiya, da an gwada na gargajiya bugu ɗaya kuma yayi. Don haka Allah ta'ala bai taɓa sabkar da cuta ba sai ya sabkar da maganinta. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. To sannan daga cikin hukumce-hukumcen rashin lahiya akwai zuwa ganin marar lahiya. Ana son ka je ganin marar lahiya, kuma in ka je ganin marar lahiya ka yi ka amfane shi. Na farko ka sauƙaƙa mai wannan ciwo da yake ciki. Ba daidai ba ne ka je ganin marar lahiya kamar da muka sha ambata ba sai ka ce kai wani haka ka koma. A ba haka nan ake yi ba. Za ka ga kalmomi wanda za ka sauƙaƙa mashi raɗaɗi. Ko da ka ga alamun damuwa, to za ka bar abun a zuciyanka, ka faɗa mai maganganu wanda zai ji daɗi, ka nuna mai da sauƙi, kuma ka mai fatan alheri, kuma ka mai wasiya. In ka ga alamomin mutuwa tattare da shi, to nan an so ka sa yayi wasiya. Ko ka kuma da ka ce in na ce yayi wasiya kuma ai na tada mai hankali, a ba wani abu. Sai gaya mai dama wasiya a musulunci ana son wasiya ko marar lahiya ko wanda yake lahiya lau, ana son musulmi kowane lokaci ya zamanto ya yi wasiya. Sannan ka faɗakar da shi ya yi wasiya da abin da zai amfane shi. Kuma sannan daga cikin hukumce-hukumcen akwai karanta suratu Yasin ga marar lahiya kamar yadda zai zo nan gaba cikin wannan babin. Sannan akwai cikin hukumce-hukumcen marar lahiya ana yi ma iyalin shi wato nasiha da umarni in an ga kamar akwai abin da ya kamata a faɗakar da su na kulawa da shi. Cikin hukumce-hukumcen shi akwai yi mashi talqini, shine a ɗora faɗin kalmar shahada wato don ya maimaita. Idan ya sarɓa ya maimaita sau ɗaya to sai a ƙyale, in dai ba an je ya faɗi wata magana ba daban kuma sai a ci gaba da maimaita mashi.
Don haka dai akwai hukumce-hukumcen da suka shahi rashin lahiya. To a nan wannan hadisin da muke ciki kan mai nisa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi, ita cewa al-maut, ita ce mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a taɓa ambaton mutuwa ba a cikin abu ɗan kaɗan sai ta yawaita shi. Ana in ɗan kaɗan gare ka sai ka tuna mutuwa, to za ka ga albarkan shi. Cikin amfanin tuna mutuwa, daga cikin fa'idojin tuna mutuwa, tana sa mutum ya gamsu da rayuwar da Allah ya aje shi. Ba za ka yi karambani ba, za ka ci bashi shikan mutane ba, ba za ka yi wato tsananta ba wajen kwaɗayin duniya da gwagwarmaya akan duniya. Duk mutumin da yake tuna mutuwa to yana samun ƙana'a, yana samun gamsuwa da matsayin da Allah ya aje shi. Kuma yawan tuna mutuwa yana taimaka ma mutum wato wajen tsarkake abincin shi, sai zama yana kula wajen neman halal. Amma mantawa da mutuwa da rabkana yana sa mutum ya zama mai zalama, ya ki haram ya ki halal, duk abin da ya tari gaban shi ba abin da ya dame shi, kawai shi dai ya samu. To tuna mutuwa yana rage ma ɗan adam wato son samu da kwaɗayi da zalama, yana sanya mai ƙana'a da gamsuwa da matsayin da Allah ya aje shi. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wasiya game da cewa a yawaita tunata. Wannan hadisin Tirmizi ya rawaito shi da Nasa'i, Ibn Hibban ya inganta shi. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bih fa in kana la budda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Muttafaqun alayh. Daga Anas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kada ɗayan ku ya saki yayi gurin mutuwa saboda wata cuta da ta sabka a gare shi. In ya kasance babu makawa sai ya yi gurin ta, to ya ce ya Allah ka raya ni matuƙar rayuwar nan ita ce ta zama alheri a gare ni, kuma ka karɓi raina matuƙar mutuwar nan ita ce ta zama alheri a gare ni. Hadisin nan Bukhari da Muslim suka rawaice shi. Cikin wannan hadisin akwai wato karantarwa. A farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa maganar shi tare da taukidi, la yatamanna yanna ahadukumul maut, kada ɗayan ku ya saki yayi gurin mutuwa. Tamannil maut shine talabul maut, neman mutuwa. Dan haka kar ɗayan ku ya saki ya nemi mutuwa. Kenan manzon Allah ya hana mi? Ya hana mutum yayi ya roƙo mutuwa, ya ce Allah kashe ni. Ba daidai ba ne. Ko ka ɗora fatan Allah, Allah ka Allah kakka bar ni in kai gobe. A'a, Allah ka bar ni in kai gobe. Na haka ba za ka roƙo ma kanka mutuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut li durrin nazala bihi, saboda wata cuta da ta sabka a gare shi, wata musiba da ta faɗa mashi. Kenan wannan gurin mutuwan wanda aka hana shine nami na ganin wata musiba ta faɗa maka, ko dai musiba ta faɗa ma a karan kanka, ko kuma wata musiba ta faɗa ma dukiyanka, ko kuma ta faɗa ma iyalinka, kawai sai ka yi fatan mutuwa, wannan an hana. To amma idan fatan mutuwan ba na musiba ba ne, ba na musiba ba ne ba, ya halatta. Kawar misalin fatan mutuwa ne saboda ba addinin ka kariya, kai ka ga alamun in ka ci gaba da rayuwa kana iya samun talaɓaɓiyar addini. To ina dalili? Sai ka yi roƙo mutuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake irin wannan addu'a ta roƙon mutuwa lokacin da wato addini yake cikin hatsari. Yana cewa wa idza aratta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Idan kan nihi bayanka da wata fitina a addini ko, to Allah ka karɓi raina zuwa gare ka ba tare da na fitinu ba. Kaga addu'an manzon Allah kenan, yana cewa duk lokacin da kan nihi bayanka da wata fitina, ya Allah, ni dai ka karɓi raina zuwa gare ka ba tare da na fitina ba. To kaga in domin fitina ne a addini, gudun fitina ga addini, to ya halatta ka roƙi mutuwa kai tsaye saboda tsaron addininka. Haka ma idan kana jin tsoron wani abu ya faɗa maka ne na a addininka, jin tsoron wani abu ya faɗa ma cikin addini wanda zai raba ka da imani, ko ya wato maida ka kafiri, ko ka zama kirista, ko addininka ya tawaya, to nan ya halatta ka roƙi mutuwa. Wata musiba, wata jaraba, kamar yadda Maryam alaiha salam ta roƙi mutuwa ko, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya.
Domin saboda ta ga wata fitina za ta same ta a addininta. Saboda haka ta ce inda ma ta mutu kamin wannan bala'in ya zo ya same ta, ta zama abin mantawa wadda an manta da ita kwata-kwata. Don haka a dunkule dai ya halatta mutum ya roƙi mutuwa domin tsoron wata fitina akan addinin shi ko kuma wata musiba ta addini. Amma idan wata fitina ce ko wata musiba bisa kan duniyar shi wanda ya shahe shi ko ya shahe iyalin shi ko dukiyan shi, wata matsala, to nan wurin bai halatta ba. Sassa malamai suka ce roƙon mutuwai ko dai ya zama makaruhi ne ko kuma ya zama haramun ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Fa in kana labudda mutamanniyan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ya kasance babu makawa sai ya yi gurin mutuwa, kamar yana ganin kai shi ya zo inda fa bai da wata mahita, kawai mutuwan ne zai roƙa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul, to ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Allah ka raya ni matuƙar dai rayuwar nan ita ce ta alheri a gare ni, wa tawaffani, kuma ka karɓi raina, ma kanatil wafatu khairan li, matuƙar dai mutuwan nan ita ce ta zama alheri gare ni. Kaga kenan manzo Allah ya karantar da jingina lamurra zuwa ga Allah ko? Idan mutum ya ga ba makawa sai ya roƙi mutuwa, to sai ya jingina al'amarin ga Allah. Allah shi ya san menene ya gyara ka. Amma ka iya roƙo mutuwa ya zama mutuwan nan za ta yi ma sharri da matsala akan musibar da kake cikinta, baka san me zai biyo bayan mutuwa ba. Amma in ka jingina lamarin ga Allah, shi Allah ya san gaba ya san baya. Saboda haka kenan wannan hadisin ya karantar da mu cewa ba daidai ba ne musulmi ya dora fatan mutuwa ko ya dora roƙon mutuwa, saboda rayuwar musulmi ba abin da za ta ƙara mai sai alheri. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce rayuwar musulmi ba ta ƙara mai komi sai alheri. To tunda alheri take ƙara mai, me yasa zai roƙi mutuwa? Musulmi mai bin dokokin Allah da musulmi mai saɓon Allah, kowanne daga cikin su rayuwar shi alheri ce gare shi. Tahi ka yi fatan ka rayu ya hi ka yi fatan ka mutu. Domin idan musulmi mai da'a ne ga Allah, mai biyayya ga Allah, to duk in ya ƙara rayuwa zai ƙara mi? Zai ƙara da'a da biyayya. Sikelin shi zai ƙara nauyi, matsayin shi da darajar shi za ta ƙara hauhawa sama. In kuma mai saɓon Allah ne, to duk lokacin da ya ƙara samun jinkiri a rayuwar shi, an ƙara mai wato bonus da dama ta ya tuba ko? Ya ƙara samun dama da kuma yalwan lokaci na ya tuba, ya shirya, ya gyara, ya yi rattrapage. Don haka kullum shi musulmi rayuwar shi alheri ce gare shi. Wanda rayuwar shi ba alheri ba ce shine kahuri. A da an ce kai kahuri ne, to ka mutu yanzu ya yi. Wallahi, domin kana ƙara kwana ɗaya ko awa ɗaya, matsaloli suna ƙara yawa. Allah ya faɗi a suratu Ali Imran ya ce innama numli lahum liyazdadu ithma. Ai su kafirai kawai muna masa jinkiri ne don su ƙara zunubi. Don haka duk lokacin da Allah ya ma jinkiri kana kahuri, to matsala ta ƙaru. Kaga kenan tunda rayuwar musulmi alheri ce gare shi, ba daidai ba ne ya roƙi mutuwa. Ba daidai ba ne ya roƙi mutuwa, domin mutuwa za ta yanke mai rayuwa. Shikenan za a tsaida daga inda yake. In mutumin kirki ne, to kirkin ya tsaya daga nan. In mutumin banza ne, to an yanke mai tare da banzai. Kaga akwai matsala ko? Kenan kowanne daga cikin musulmi rayuwar shi alheri ne a gare shi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi burin mutuwa. Wa an Buraidata annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala al-mu'minu yamutu bi araqil jabin. Rahu thalasa wa sahahahu Ibn Hibban. Daga Buraida, lallai annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ci, almu'minu, mai imani, ya mutu bi araqil jabin, yana mutuwa ne da zuhar goshi. Rahu thalasa, thalasa suka rawaito shi, wasu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Wannan hadisin mai imani yana mutuwa ne da zuhar goshi. To malamai sun fassara hadisin nan da fassarori guda biyu. Fassara na farko, wasu malamai suka ce abin da hadisin yake nihi shine mutum mai imani yana wahala a rayuwan shi tun lokacin da Allah ya halicce shi, to ya shiga cikin wahala kenan, yana ɗawainiya da mutane, Yana haƙuri da mutane, ana cutar da shi yana kawar da kai, yana haƙuri, yana haƙuri da iyalan shi, yana haƙuri da 'yan uwan shi da abokai da sauran abokan mu'amala. Kullum cikin ɗaukar ɗawainiya yake da haƙuri da wahala. To da ya mutu kenan ya huta ko? To shine ma'anar yana mutuwa da zuhar goshi. Sai suka ce ma'anar mutuwa da zuhar goshi shine wahalar da yake sha ta rayuwa da ɗawainiyar da yake ɗauka. Da ɗawainiyar da yake ɗauka. Suka ce domin nema halal ma kaɗai ɗawainiya ce ga musulmi. Saboda haka mai imani wajen yanda yake dagewa a rayuwar shi, yana ta taka tsantsan kai ya ci haram, kuma ya dage yana ta shan wahala, halal yake son ya samu. To wannan wahalar rayuwa ce. Kenan rayuwa ce wadda akwai zuha ciki da wahala. To da ya mutu shikenan an zo ƙarshe ko? Amma ya mutu yana cikin mi? Yana cikin fafatuka wajen neman halalkin shi. Ya mutu yana cikin ɗawainiya da ɗaukar wato nauyace-nauyacen mutane da ɗawainiyarsu da haƙurewa da matsalolinsu. To sai wannan shine ma'anar ya mutu da zuhar goshi. Kenan wannan shine fasara ta farko wanda malamai suka ma wannan hadisin, kuma akwai dalilai da suke ƙarfafa wannan fasara. Daga cikin dalilan kaga akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mustarihun wa mustarahun minhu. Ana zaune kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an wuce da gawa, sai ya ce mustarihun wa mustarahun minhu, wanda ya huta ne da wanda aka huta da shi. Sai sahabbai suka ce menene haka nan ya ma'aikin Allah, me ma'anar wannan kalmomin wanda ya huta da wanda aka huta da shi? Sai manzo Allah ya ce shi mai imani idan ya mutu to ya huta, ya huta da duk ɗawainiyoyi da wahalhalu na rayuwa. Shi kuma wanda ba mai imani ba idan ya mutu an huta da shi. Bayan Allah sun huta, dabbobi sun huta, itace sun huta, gari gaba ɗaya ya huta. Yana nuna sharrin shi yana shafar kowa. Don haka an huta in ya mutu. Kenan ko dai wanda ya huta ko kuma wanda aka huta da shi ko? Wannan hadisin ya ƙarfafa wannan ma'anai da wannan fasara. Sai fasara ta biyu, sai malamai suka ce almu'minu ya mutu bi araqil jabin, mai imani yana mutuwa da zuhar goshi. Suka ce abin da ake nihi shine yana cikin alamomi na cikawa, yana cikin alamomi na cikawa mutum a ga zuha ta sharɓe keke mai a goshin shi. Kuma abin da ke kawo wannan zuhai shine wahala da gumurzu wajen hitar rai. Suka ce to ai dama shi mai imani yana shan baƙar wahala lokacin da za a hudda ran shi, kuma wannan wahala da yake sha ta hudda rai yana cikin wato abin da Allah yake aikatawa da masu imani domin ya karkare masu kurakuransu. Saboda shi mai imani kamin ya zo zuwa ga Allah duk wahalar da ya sha tana wanke mai zunuban shi ko. To sai malamai suka ce mai imani yana haɗuwa da wahala ta hitar rai da tsanani wajen hitar rai, wanda wannan tsananin da wannan wahala shi yake sa zuha ta ɓarki kike mai ga goshi, shikenan sai ya mutu da zuha ga goshin shi, sai ya cika da imani kuma sai ya samu gafara kurakuran shi. Wanda suka yi wannan fasara suka ƙarfafa maganarsu, suka ce ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa daraja a duniya, amma ya sha wahala wajen mutuwa, har sai da ya ɗora ebo ruwa, aka kawo mai ruwa ga ƙwarya, manzon Allah sai ya shaho ruwan nan mai sanyi ya shafa a goshin shi, ya ce a inna lil mauti la sakarat, ya ce lalle mutuwa tana da tsanance tsanance da wahalhalu. To kaga kenan wannan shaida ce da kuma alama ta cewa lalle mai imani yana haɗuwa da tsanani wajen fitar rai, domin saboda ya samu gafarar zunubai da kusancin Allah. Sai suka ce wannan shine ma'anar almu'minu ya mutu bi araqil jabin, mai imani yana mutuwa da zuhar goshi. To amma ka lura da hadisin da kyau, mai imani aka ce, dan kaka ga wani kahuri ya mutu da goshi da zuha sharkaf ka ce bawan Allah. A mai imani in kaga zuha a goshi alamun matsala ne, bai tai da sa'a ba. Amma wannan mai imani idan ya mutu da zuhar goshi, wasu malamai sun ce zuha a goshi alama ce ta wato kyakkyawar cikawa, dalilin wannan hadisin. To kuma kaga aka kalli fasarorin biyu na malamai ma duka ba lalle ba ne ya zamo dole sai an ga zuha a goshin ko, tunda tsananin mutuwa shine ma'anar zuha a goshi. To kaga ba lalle ba ne ya zamo an ga zuha a goshi. Don haka ala kulli hali dai wannan hadisin yana nuna wato hali daga cikin halayya na mai imani, ko dai waccan fasara ko kuma wannan fasara ko kuma duka biyun suna hawa. Wallahu ta'ala a'lam. Rahu thalasa wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Abi Sa'id wa Abi Huraira radiyallahu anhuma qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Rawahu Muslim wal arba'a. To kamin mu zo ga wancan hadisin, daga cikin karatun da malamai suka hudda a wancan hadisin, sun ce hadisin yana nuna bai dace ba mai imani yayi ragwanci wajen neman halal har sai mutuwa ta same shi. Kenan ba daidai ba ne mai imani ya ji ragwanci ko kasawa waje, a'a, ya ci gaba da neman halal, ya ci gaba da fafatuka har sai lokacin da mutuwa ta same shi. Domin shine ma'anar hadisin a wajen wasu malamai. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare su, suka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku ɗora jefa ma mamatanku kalmar la ilaha illallah, shine ma'anar laqinu. Rawahu Muslim al-arba'a. Wannan hadisin ya karantar da mu cewa ana son wato a ɗora jefa ma mautakum. To mautakum kaga mamatanku kenan ko? Amma ba mamata ake nihi ba, ana nihin waɗanda alamomin mutuwa suka zo masu, su ne ma'anar mautakum. Kenan laƙinu mautakum, ku ɗora jefa ma waɗanda alamomin mutuwa suka zo ma daga cikinku kalmar la ilaha illallah. Kenan me talqin? Shine abin da malamai suke ce ma talqinul muhtadar. Kenan wato gayin la ilaha illallah a wajen wanda alamun mutuwa suka bayyana gare shi. Wannan kuma yana cikin hukumce-hukumcen da suka shahi rashin lahiya. Lokacin da musulmi ya je ganin marar lahiya, sai ya ga wasu alamomi na cewa akwai alamun mutuwa sun bujiro mashi, wasu alamomi na hitar rai. To abin da ake so shine ka ɗora faɗin la ilaha illallah a daidai lokacin. Don laƙinu malamai sun ce ba ma'anan shi ba ka ɗora ce mashi ce la ilaha illallah, a ba a cewa ce. Abin da ake nufi talƙini shine kai ka ɗora maimaitawa kusa da shi har ya sarɓa, shi ma ya maimaita. To idan ya sarɓa ya maimaita, to sai ka kame bakinka kuma ba za ka ci gaba ba, saboda ci gaba da maimaita bayan ya maimaita kaga akwai ƙara mashi kunci da takura. Amma idan ya maimaita ta, shikenan sai ka ƙyale. Domin hadisin manzo Allah sallallahu da ya ce duk wanda ya zamo ƙarshen maganan shi shine la ilaha illallah, to ya shiga aljanna. Kenan domin musulmi ya dace da samun ya zamanto wannan kalmar ita ce ƙarshen maganar shi, shine hikimar yin talqini ga wanda suke marasa lahiya, wanda alamomin mutuwa ƙarar suka bujuro masu, sai a ɗora maimaitawa. To idan mara lahiya ya ce ana maimaita la ilaha illallah, shi ma sai ya sarɓa ya ce la ilaha illallah. Bayan ya gama faɗi kuma sai aka ya ce wayo Allah, a sai a ci gaba da maimaita mai. Yanda ba za ka maimaita ba shine idan ya faɗe ta wani wasu maganganu suka biyo baya, to za ka ci gaba da maimaitawa. Amma idan ya faɗi bai yi wasu maganganu ba, to sai ka ƙyale, domin so ne ake ta zama ita ce magana shi ta ƙarshe ko? Eh, to idan ya faɗi kuma ya tabka ihu ko wani abu ko ya ga wasu maganganu wanda ba wannan ba, to za ka ci gaba da maimaitawa. Shine ma'ana talqin, laqinu mautakum. Kenan mun fahimci mautakum nan ba mamata ba ko? Eh, ko da an ce mautakum, to dama a larabci ana cewa almayyit ko a ce mautakum, amma ana nihin allazina hadaratuhumul wafatu, waɗanda mutuwa ta halarto masu, su ne ake ce ma almauta. Laqinu mautakum la ilaha illallah. To cikin hadisin kaga sai aka ce mautakum, damirin yana koma gawa ku musulmi, ku masu imani ko? To kenan yana nihin wanda ba musulmi ba a mai talqini in ya zo mutuwa. Kenan sai musulmi ake mutalqinin la ilaha illallah ko? To dalilai sun nuna cewa ba sai musulmi ba, kahuri ma ya halatta in ba ya lahiya ka je ganin shi. Kuma in ka je ganin shi kaga alamomin mutuwa, to ya halatta ka kira shi zuwa ga musulunci. Ka ce ne ina kiran ka zuwa ga musulunci, ce la ilaha illallah. In shi kafiri ne ya halatta ka ce ce, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka lokacin da ya zo ganin ɗan uwan baban shi wa Abu Talib da baya da lahiya. Manzo Allah sallam sai ya ga alamomin mutuwa tattare da shi ko? Me ya ce mashi? Ce mashi ya am qul la ilaha illallah kalimatun uhaju laka biha inda Allah. Ya kai dan uwan babana, ka ce la ilaha illallah, wannan kalma ce wadda zan kafa ma hujja da ita gaban Allah.
Aga manzo Allah sallallahu yayi ta neman ya ce la ilaha illallah ko sai bai ce ba. To haka nan ma wani saurayi ba Yahude, lokacin da ya rashin lahiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ganin shi. Kaga duka hadisan suna nuna mama halaccin zuwa ganin marar lahiya koda kafiri ne, ba dole sai musulmi ba. Ana zuwa ganin marar lahiya, ba yahude ne, kafiri ne, ko kuma watakila abokin mu'amalar ka ne na duniya, kuna wata alaka da shi, sai ya zama shi ba musulmi ba ne kuma bai da lahiya, to za ka je ganin shi, kuma in ka je ganin shi za ka yi profite kamar wa'azi, ka kira shi zuwa ga musulunci, kamar talƙidi in ka ga alamun mutuwa tattare da shi. Wannan saurayin ba yahude ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bincika ina wani kwana biyu bani ganin shi, aka ce bai da lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ganin shi. Lokacin da ya je sai ya tar da baban shi tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, wane ce la ilaha illallah. Sai saurayin nan ya kalli baban shi, sai baban shi ya ce atai Abul Qasim, ima baban Qasim da'a mana. Kawai sai ya ce la ilaha illallah, sai mala'ikan mutuwa ya zare ran shi. Aga ya caɓa. Ya je aljanna ba aiki ko ƙwara ɗaya. Shiken nan ya zama ita ce kalmar ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nuna ya zama ɗan aljanna daga wannan, domin ko da manzon Allah ya fito daga wajen shi cewa yake alhamdulillahi allazi anqadhahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsamo shi daga wuta ta hanya ta. Kenan ya nuna zama ɗan aljanna ba ɗan wuta ba. To shi sa wato ake son kyaukyawan cikawa. Kuma duk yanda mutum ya rayu yana baɗala da lalaci, in dai cikawan shi ta zama kyaukyawa to ya samu aljanna. Mutum nawa a duniya wanda bai yi aiki ko kwara ɗaya ba ya je aljanna? Mutum nawa a duniya wanda ya yi ta aiki, ya yi ta aiki kamar motar, kuma ya zama ɗan wuta? Shi yasa musulmi baya alfahari da girman kai da aikin shi. A ba musulmi ba ne ba. Bahaushe ya ce arne ya yi sallar ɗaya rana ya ce kar muke ganin ku ‘yan wuta. Wannan arne ne. Amma musulmi baya kuri da alfahari da aikin shi, ya ɗora ganin wasu ƙasƙantattu kawai wulaƙantattu shi shine sama. Musulmi baya yin haka nan. Shi dai yana fatan Allah mai cika da imani, kuma zai dage ta aiki, ba ya cewa kuma aljanna ta mai rabo ce. Wannan maganganu ne na jahilai wanda ba su san Allah ba. Cewa aljanna ta mai rabo ce ba a cewa haka nan. Ka dage kai ta aiki, kuma kai ta fatan Allah maka kyaukyawan ƙarshe, kuma ka tabbatar da cewa ba harkon ba ƙarshen kullum shi ake so. Wani ya taɓa zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ana shirin kancamewa da yaƙi, kawai sai ga bawan Allah nan ya zo, ya ce ya ma'aikin Allah, so nike in kama muku yaƙi, in shiga a fara da ni koko in musulunta? Sai manzo Allah ya ce a'a, ka dai fara musulunta sannan ka shiga ka kama yaƙin ko. Sai ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya shiga, kamun ka ce mi ha an kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amila qalilan wa ujira kathiran. Yayi aiki dan kadan an ba shi lada mai tarin yawa. Kenan ya nuna ya dace shi ma dan aljanna ne ko? Mutum ya iya shiga aljanna ba tare da ya sallah ba shi. Kaga waɗannan duk ba su taɓa sallah ba kuma sun samu aljanna. To kuma mutum nawa ya sallah kuma ƙarshe da kurkushe ya zama ɗan wuta? Kawan munafukai ko wanda suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sallolin nan da su ake yi. Haka yi juma'a har da su, ta roƙon ruwa ma da su ake yi duka, amma ƙarshe suka taɓe. To Allah ta'ala yi mamu kyaukyawan ƙarshe. Saboda haka laqinu mautakum baya nuna cewa sai musulmai kaɗai. Ya halatta talqini hatta ga waɗanda ba musulmai ba domin waɗannan dalilan. Rawahu Muslim wal arba'a. Wa an Maqil bin Yasar radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا على موتاكم ياسين. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. Daga Ma'aqil ɗan Yasar, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce iqra'u ala mautakum yasin, ku ɗora karanta wa mamatanku yasin. Rahu Abu Dauda wan Nasa'i, Abu Dauda ya rawaito shi da Nasa'i, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. To wannan hadisi na Ma'aqilu ɗan Yasar, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku ɗora karanta wa mamatanku. Su wane ne mamatanku? Kaga kamar wancan hadisi ne da makaranta ko? Laqinu mautaku. Abinda ake nihi da mamatanku Waɗanda alamomin mutuwa suka bujuro masu, ba matattu ba, saboda karantawa matacce alkur'ani bid'a ce, magabata ba su taɓa yi ba. Babu a tarihi cewa annabi ko sahabbai ko wasu mutanen kirki cikin musulmai cewa sun taɓa zuwa suka karanta ma matacce alkur'ani, babu. Da haka karantawa matacce alkur'ani bid'a ne. Kuma abin da kake ganin wasu 'yan bid'a suna aikatawa da malaman gargajiya, saboda su ba 'yan bid'a ba ne, 'yan gargajiya ne. Za ka ga in sun je makabarta ba su yi ma matacce addu'a irin wadda manzo Allah sallallahu ya karantar a ɗora yi, sai dai su ɗora karanta mai mi alƙur'ani. Wani zai naɗa kahuwan shi yayi zaune, sai ya ce mu karanta li'ila fi kafa uku uku, sai a karanta. Kuma abin da zai baka mamaki, in aka je makabarta da 'yan bid'a da Ahlus sunna, Ahlus sunna suna haƙuri idan an gabatar da liman ɗan bid'a yayi ta bid'an shi da shirme, su su ƙyale shi. Amma su 'yan bid'a ba su haƙuri a yi sunna, ba su haƙuri. In akan kawo aka ce za a yi sunna wajen ga za a ga ɗan bid'a bakin ciki har kawo mai nan gurin yana ta wani zazzara idanu kamar ya canye limamin. To can sai ga wani ya kasa haƙuri, kawai ya tada rigima ma cikin makabartan. Ko ba haka suke ba? Ba su iya jurewa a yi daidai, saboda shi gaskiya haushi take ba shi. Ana haƙuri kana sakarci ana kallon ka, ana haƙuri kana shirme. Wanda yanzu waɗanda suke naɗa ƙahuwansu in an zo makabarta su ce mu karanta ƙul huwallahu ƙafa 11 ɗaya ɗaya, mu yi salatin annabi ƙafa kaza kaza. Inda za ka zo salim alim ba faɗa ba rigima, bayan ya gama ka ce mashi akramakallahu, dan girman Allah, wanda gaba ɗayanmu kamar da nan cikin makabarta muke, gaba ɗayanmu za mu je ga Allah, dan girman Allah ka faɗa mana wannan karatun da kuke yi in an rihe matacce cikin wani littafi zan gano shi. Ya gaya maka? Wallahi bai gaya ma, sai dai ka ji rigima da faɗa ya tashi, saboda babu shi a rubuce. Karatu ne da molan kai. Kisa kake ganin inda za ka natsu ka bi su. Yau in ka ji wanga ya ce a karanta li'ila fito, wani za ka ji alam na shara zai ce a karanta. Yau in ka ji wanga ya ce a karanta qul huwallahu, to in ka ji wani, to karanta qur'ani ga matacce baya da tarihi a musulunci. Da haka bid'a ne, ba a karanta qur'ani ga matacce. Da haka wani mutum ya mutu, kai ka zo ka naɗa kahuwa. Kuma inda suke bid'an ma har kala biyu suke. Za ka ga zaune suke yi ko shi mai badawan sai ya yi zaune, ko kuma su yi tsugunna in ba su yi zaune ba. Wai tsatsayen nan da ahli sunna suke su ba su. A ƙur'ani cewa ya yi tsaye, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta yi a yi tsaye. Yin zaune lokacin da ake addu'a bayan an binne mamaci ko yin tsugunne, wannan ba da dalili. Duk wanda za yi ka tambaye shi, in dai malami ne yana karatu, dan girman Allah ya taimaka ya gaya maka wannan karatu. Wallahi ba ya gaya maka shi, saboda karatun ƙarya ne, ba ya nunuwa a rubuce. Don haka abin da ke daidai shine musulmi idan aka gama rihe shi, manzan Allah sallallahu alaihi kamar yadda ta kila hadisin zai zo zan ko zai zo tun da cikin kitabul janaiz muke, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi ku roƙa wa ɗan uwanku gafara. Usman bin Affan ya ce idan aka rihe matacce, manzo Allah sallallahu yana yin tsaye akan kabarin shi. Kaga bai ce yana yin zaune ba ko? Yana yin tsaye akan kabarin shi sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku gafara, wasalu lahu tathbit, ku roƙa mai tabbatuwa, fa innahu al'ana yus'al, lalle shi a yanzu nan za a mai tambaya. To alqur'ani ma ya tabbatar da tsaye ake. Suratul Tauba Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, sai ya ce mi wala taqum ala qabri, kar kai tsaye akan kabarin munafiki idan ya mutu. Kenan su sauran musulmai fa kai tsaye akan kabarin su. To tsayen nan Qur'ani ne ya faɗe shi, kuma hadisan annabi suka tabbatar da shi. Yin zaune saba wa Qur'ani ne da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko dan Kala Kato ne kai, ya kamata kai tsaye. Ko dan Kala Kato ne kai, to inda ka karanta Qur'anin nan ka gane shi, to ya kamata kai tsaye. Balle musulmi ya zo ya yi wani ma sai ka ga ya rashe she ya miƙe kahuwan shi, yana cewa mun karanta li'ila fi ga walidanmu, shi har sun gama da mamacin, yanzu ga walidansu suke karantawa. Eh, da zaman lahiya da rihin asiri da kasuwanci mai albarka, duk kawai su sun gama da shi.
Shi kuma wanda ya mutu, wallahi babu abin da yake buƙata duniya kamar abin nan da manzon Allah ya ce a ɗora roƙa mashi, mi gafara. Wani shi yake ba a roƙa mai gafara ya yi kaɗan. Ya ba abin da yake buƙata da Allah ya zare ran shi, babu wani abin da yake buƙata duniya kamar ya samu gafara. Kai kuma sai kana ganin a zo a mai wasu karatuttuka daban shi yahi. Yasa bid'a ba ta da kyau. Ba ta da kyau bid'a. Yanzu yanda ake makabartun nan namu, ni har ma ba ni son ma wani ya mutu a ce an naɗa ni. Kai mutane su ce a halan kai nasa. Da ba sai rigima ake yi ba. Bai da daɗi wannan rigima. Sai ka zo kai ka naɗa wani ya je to ka ce ni ka naɗa ni. Ko da na zo sai na ga wani tsoho da horhorar shi ya yi rawani ya zo ya shige. Sai ai yaya, sai in ce mai ya gusa ko in tunkuɗe shi. Haka ba daidai ba ne ba. Shasa wato duk mutumin da ba ma ya da ƙarfi akan wani mamaci to kawai ya haƙuri. Saboda wani bi kawo rigima kake yi. Kai kana son a yi mashi sunna saboda kai ka fahimci sunna ita ce daidai. Amma kuma su dangin naka sun hi son a yi gargajiya ko bid'a. An kai kan nuna sunnan nan ma za a wani sai dai a tada bala'i makabarta, ko baka san haka wani yake. Kuma musamman mutumin da yake kan ƙarya ba ya da haƙuri. Ba ya da haƙuri ko kaɗan. Yanda kai za ka yi haƙuri ka san ba daidai ba ne, kai ka zo ka ƙyale su su yi kayan su, kai ka je ka yi naka, baka damu ba ko? To su ba su iya haƙuri, saboda in suka yi haƙuri kenan za ma ɗauka wata rana nasu za a rihe shi. Kun musamman Ahlus sunna suna bayani a makabarta. Shi ma wannan wa'azin ba bid'a ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rihe matacce yana wa'azi. Shi aka samo yana aikata haka, kuma har wa'azin da ya an san shi, an san abin da ya ci. Kenan don haka cewa a yi a tunatar da mutane bayan an rihe matacce, wannan sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Amma wani sai ka ji shi haushin abin yake ji, da Allah ku yi maza ku sallar mutane hawa. To wannan in yaga kamar ba su da yawa wurin, in kuma ga suna da yawa sai ce ana sala, ana addu'a, a karanta li'ila fi kafa kaza, wai suna su zasi. To Allah kiyaye. Don haka wannan hadisin da wasu suka makale akan shi ba su gano fasarar shi ba ne. Suka ce iqra'u ala mautakum, sai su fassara ku karanta ma matattunku. Ikon Allah. To matacce in ka karanta mai Yasin ayi yaya kenan? Ai in ka fassara cewa ku karanta matattunku ake ne, to wancan na sama ma laqinu mautakum, shi ma sai ka bari sai mutum ya mace, sai ka zo kana la ilaha illallah dan ya maimaita. Tun da kai baka gano larabci ba yanda yake. Don haka iqra'u ala mautakum yasin, ku karanta ma waɗanda alamomin mutuwa suka bujuro masu, ku ɗora karanta masu yasin. Malamai suka ce abin da yasa ake son a karanta masu yasin, saboda ita yasin ta ƙumshi abubuwa da yawa. Cikinta akwai tunatar da shi game da wasiya, don ta yi zancen wasiya ko kenan. Sannan cikinta akwai tunatar da shi akan ayyukan da suka dace ya gaggauta yi. Cikinta akwai kissar mutumin nan wanda ƙila dukhulul janna ko aka ce mai shiga aljanna. Cikinta akwai labarin wuta da aljanna, akwai labarin tashi gaban Allah. To shi yasa take da fa'idoji in an karanta ta ga wanda Allah mutuwa suka zo ma, kamar an tunatar da shi abubuwa da yawa. Sannan malamai suka ambata cewa karanta yasin ga wanda alamomin mutuwa suka zo ma tana taimakawa wajen ya samu sauƙi wajen hitar rai. Mun karanta cewa almu'mini ya mutu bi arqil jabina, ana tsaranta mai imani ko? To amma kuma za mu ga ayar Qur'ani ta nuna akwai sassabci na musamman da ake yi mashi. Duk wannan wahalar da yake gani to ba ɗaya ba ne in arne ne. In arne ne shi wannan shi ya ga bakar rana ran nan. Dara za a hudda ran shi. Shi kaɗai ya sa abin da zai gani. Duk irin tsananin da mai imani zai haɗuwa da shi baka kwamfaran shi da wanda ba mai imani ba. Wannan zi'at garka wannan shitatun nashida, waɗannan biyun kaɗai sai isa su nuna ma bambancin da kuma tazarai ta tsakaninsu. Saboda haka kenan malamai sun ce karanta mashi yasin yana sauƙaƙe mashi wajen hutar rai, yana taimakawa wajen ya samu sauƙi wajen hitar rai. To sai dai wannan hadisin kuma malaman hadisi suna da maganganu a kan shi. Akwai maganganun malamai. Akwai malaman da suka ce hadisin nan muttarib ne. Akwai malaman da suka ce hadisin nan da'ifun ne. Akwai malaman da suka ce hadisin nan munqati'un ne. To kaga hadisin sun jehe shi da duk abubuwan da ake jifa hadisi mai rauni. A ce sanadin shi yankakke ne. Wasu sun ce cikin shi ma akwai rawi majahuli. Wasu sun ce hadisin nan malaman hadisi sun wato nuna hadisin bai ma inganta ba gaba ɗaya.
Su kuma wasu malaman hadisi suka inganta hadisin, kaga kamar Ibn Hibban ko da sauran malaman hadisi suka ce a hadisin nan ya inganta. Abin da yasa ya inganta domin saboda akwai hadisai waɗanda suke ƙarfafa ma'anan shi. Kenan don haka mai inganci ne, sun inganta shi. To malamai sun rabu biyu akan hadisi. Shi yasa hukuncin ma hadisin shi ma malamai sun rabu biyu. Akwai malaman da suka ce wato cikin abubuwan da aka so a yi ma mutumin da yake rashin lahiya mai tsanani wanda aka ga alamun mutuwa, ciki akwai karanta Yasin a gare shi. To kaga wannan babu matsala saboda su sun fahimci hadisin ingantacce ne, har ma suka ambata cewa tana taimakawa wajen sauƙaƙe hutar rai. To sai kuma wasu ɓangare na malamai suka ce kwata-kwata karanta Alƙur'ani ko karanta Yasin bai dace ba wajen marar lahiya, babu hujja babu dalili, da haka kawai kada a karanta. Su kuma a wajensu wannan hadisin mai rauni ne, bai inganta ba. Ala kulli hal, al'amarin nan yana da yalwa, babu wani kunci. Wanda ya karanta Yasin ga marar lahiya ba abin zargi ba ne, ya yi aiki da hadisi, kuma wasu daga cikin malamai jagorori a ilimin hadisi sun inganta hadisin, kenan ba ka mai musu dan ya karanta. Sannan wanda kuma bai karanta ba, shi bai gamsu da ingancin hadisin ba, shi ma bai yi laifi ba. Don haka wannan ƙofa tana da yalwa, wanda ya mace to shi zai samu kanshi cikin mace. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala Abi Salama. Daga Ummi Salama ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga wajen Abu Salama, wa qad shaqqa basaruhu, kuma ganin shi ya kahe, fa agmadahu, sai manzon Allah ya rumce shi. Thumma qala, sannan ya ce innar ruha idza qubida, lalle rai idan aka karɓe shi, tabi'ahu albasaru, gani yana biyar shi. Fa dajja nasun min ahlihi, sai wasu mutane daga cikin iyalin shi suka barke da kuka. Fa qala, sai ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kada ku roƙo makawunan ku sai alheri. Fa innal mala'ikata tu'minu ala ma taqulun, lalle mala'iku suna cewa amin a bisa abin da kuke faɗi. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma, ya Allah, ighfir li Abi Salama, ka gafarta ma Abu Salma, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaukaka darajar shi a cikin shiryayyu, wafsah lahu fi qabrihi, ka yalwata mai cikin kabarin shi, wa nawwir lahu fihi, kuma ka haskaka mai a cikin shi, wa khlufuhu fi aqbihi, ka maye mashi kuma a cikin zuri'an shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin shine za mu tashi akan shi a karatu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musu nuna musu mun gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.